To, in ka duba za ka ga abinda Marco Rubio yake faɗa, kamar yadda yake cewa shi Trump a kankin kansa a yanzu ya fi ganin kawo ƙarshen yaƙin nan ta hanyar amfani da diplomasiya. Ai ni gani nake dole kan wannan ce, saboda ai Trump ya auna, ya duba gaba, ya duba ba, ya duba hagu, ya duba a dama, kan cewa babu wani abu da zai kawo ƙarshen yaƙin nan in ba diplomasiya ba. Abubuwan da ya kamata a bi kenan tun farko ma, da ba a ɗora abin a doron amfani da izgili wajen cimma buƙatar Amurka. Saboda ya dubi irin barazanar da aka yi wa mahukuntan Iran, an girke jirage na yaƙi, an jibge makamai a tekun Bahar Maliya, an yi duk wani amfani da wani harshe na tsoratarwa ta fuskar diplomasiya domin a tauna tsakuwa domin aya ta ji tsoro, amma Iran ba ta razana ba. Kuma abin da yake kallo a nan gurin, matsaloli ne guda biyu da Trump ɗin yake kallo wanda dole kan wannan ci. Na farko dai, yana kallon irin asarar da ita Amurka take tafkawa yau wata guda da kwana ɗaya tun lokacin da aka fara wannan yaƙi, irin kuɗaɗe, mazajen kuɗaɗe, maƙudan kuɗaɗe wanda yaƙin ya laƙume suna da yawan gaske. Kullum ta Allah fa ya fahimci cewa a duk duniya, a duk ranar duniya, Amerika na asarar kuɗi, dala na gugar dala, dala biliyan da musamman ta hanyar makamai na zamani wanda take amfani da su, wanda aka kera su da kuɗi da yawa. Kuma abin takaici, sai masana tsaro da masu bibiyar yaƙin suka kalli abin a doron wani koma baya ne ta fuskar manufofin Amurka a wannan yanki. Saboda in aka tsaya aka duba menene ribar yaƙin, makaman da ake takama da su da jiragen yaƙin da ake amfani da su makamai ne na zamani. A cikin kwana 31, Fadil, idan aka riga aka duba za a ga Amurka ta yi asarar kuɗi, dala na gugar dala, har dala biliyan 31. Ta wani hannun kuma Iran tana amfani da makamai na gida, locally made weapons, waɗanda 'yan mata ne ma wanda ba su yi auren fara ba suke kera wannan makama. An nuno su a masana'antun suna kera irin wannan. Kuma yadda ita Iran ba za ta iya kasancewa yau an waye gari ba ta da makamin da za ta jefa ko makami mai linzami, ana jefawa ana replacement, ana mai gurbi da wani. Yadda ka san da yadda mai dan wake ta cike jefa dan wake a tukunya, ka san ana tsamewa, ana zuba wa kwastomomi, hannun yana jefa wani dan waken, yaushe dan waken zai zo zai kare? To saboda haka in aka tsaya aka duba za a ga asarar ya hango da koma bayan tattalin arzikin ƙasa a wannan yanki na Gulf. Kuma babban abin da yake hana Trump bacci, yake bacci da ido ɗaya a rufe, ido ɗaya a buɗe, shine ɗimbin asarar da Amurka take a wannan yanki na Gulf, musamman inda Amurka take da military bases, take da sansani, musamman inda take da dukiya da kuma inda kadarorinta suke a jibge a wannan yanki na Middle East. In yaƙin bai zo ƙarshe ta hanyar amfani da diflomasiya ba, hange ba zai zo ƙarshe ta hanyar amfani da ƙarfi ba, domin ita Iran a ɗabi'a irin ta yadda suke gudanar da yaƙi, ai su ba sa gudu don wuya. Na farko dai ba sa takalar yaƙi, amma an ka takale su da yaƙi suna da abin da Bahaushe ke cewa kurman faɗa, faɗan su baya mutuwa da wuri. Saboda haka in aka tsaya aka duba, amfani da ƙarfi ba zai iya kawo ƙarshen wannan takaddamar ba. Dole ne a amfani da diplomasiya. Kullum abin da yake faɗa, ya ƙara wa'adi akan wa'adin da aka yi barazana, ko bayan kwana kaza ko zuwa kwana kaza za a kai, za a ci gaba da kai sababbin hare-hare. Kullum ƙara kwanaki yake, kullum ƙara kwanaki yake, kamar mai ɗaga aure bai ne ya baka yasa ba kenan. To saboda haka in aka tsaya aka duba za a ga cewa wannan wasu abubuwa ne waɗanda ƙarara, Fadil, sun fito sun nuna wa duniya cewa Amurka ta gaji da wannan yaƙin da ake. Tunda kaga mutumin da ya fito wannan furucin, Marco Rubio, shine Secretary of State na America, shine na biyu a gwamnati in ka duba.
Amma baya bayan nan, baba, ake jin shi Donald Trump yana ikirarin cewa za su iya mallake ko ƙwace sansanin Kharg Island domin samun nasarar wannan yaƙi baki ɗaya.
A to wannan ai wani abu ne na roman baka na fuskar diplomasiya, diplomatic rhetoric ne. Saboda haka in aka tsaya aka kalla za a ga cewa ai ita propaganda da yada labarin ƙarya da razani na amfani da psychological war ɗabi'ar Amurka ce. An yi haka ne domin a girgiza jinin mahukuntan Iran, ko kila za su kalli cewa Amurka ba ta da niyyar ta canza daga matakin da ta ɗauka. Amma kuma ta wani gefe za ta je duniya tana shelar gaya al'ummar duniya cewa har ma an yi nisa a wajen tattaunawa da mahukuntan Iran suka karyata kuma suka yi denying, suka ce ba su da wannan labari. To kaga duk wani abu da Trump yake abubuwa, kuma abin da Trump ɗin ya kasa ganewa tun daga lokacin da aka yaƙin Vietnam, A lokacin Lyndon Johnson. Ba taɓa samun lokacin da Amerikawa kwansu da kwarkwatarsu daga cikin wasu daga manyan jihohin Amurka da suka fito kan titi suke zanga-zangar nuna adawa da yaƙin da Trump yake, saboda yaƙi ne mara riba. Indan tattalin arzikin ƙasa yake, an waye gari asarar da Amerika take a yankin Gulf ta wuce abin da ɗan adam yake tunani. To ina riba a ciki? Kuma ya yi kawo ƙadamin da a matsayin Amerika na ƙasa super power da take da ƙarfi ta fuskar makaman da zamani yake tafiya da su da ƙarfin tattalin arzikin ƙasa, ai kamar an linke mata fuka-fukan tashinta. Abu ne wanda suke gani kamar cikin awa 72 za su iya magance wannan matsala ko za su yi maganin Iran ko magana a zo a yi sulhu. Yau da Amurka da Isra'ila su suke da tagomashi a wannan yaƙin, ba na tunanin ko da mafarki za su yi kiran a zuwa sasanta. Wanda duk ake faɗa da shi kaji ya ce a raba mu, shi yake shan wahala. Wani abu ne wanda ba na shakka, abu ne wanda duniya ta ga abin da yake faruwa. Yau da nasara da Isra'ila da Amurka su ne za su assasa rikicin yadda ma sai sun ga su ce to shikenan, tunda mu muke nasara, bari mu koya Iran hankali. To amma alamomi ne suke ganin sun bayyana cewa nasarar babu ita within sight a cikin wani ɗan ƙanƙanin lokaci. Wannan fadil shine abin da yake faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya a halin yanzu.